Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya furta wasu kalamai a baya-bayan nan waɗanda suka jawo tashin hankali tare da yamutsi a cikin gidan ƙasar Isra'ila. Shugaban na ƙasar Amurka Trump ya furta cewa waɗanda ake sa rai suna tsare a komar ƙungiyar Hamas, waɗanda adadinsu zuwa yanzu ya kai mutum 50, waɗanda ƙungiyar ta garkuwa da su tun a harin 7 ga wata. To sai dai abin ɓacin rai da takaici, shugaba Trump ya ayyana cewa waɗanda suke raye a halin yanzu fa a cikin wannan mutum 50 ɗin babu tabbacin sun kai mutum 20, inda yake ayyana sama da mutum 30 da wani abu fa ba sa raye a halin yanzu. Lamarin da ya jawo tashin hankali tare da tarin zarge-zarge tare da ayoyin tambaya a cikin gidan ƙasar Isra'ila. Biyo bayan a halin yanzu fa ana ci gaba da gudanar da manya-manyan zanga-zanga a ciki da wajen babban birnin na ƙasar Isra'ila na Tel Aviv, yayin da 'yan uwa da kuma dangin waɗanda aka yi garkuwa da su ke ci gaba da kiraye-kiraye a kan shugaban ƙasar Isra'ila ya dakata da gabatar da yaƙi a yankunan Gaza, sannan ya zauna da ƙungiyar Hamas akan duk wata buƙata da suka nema na buri a cika musu domin ganin an kuɓutar da waɗanda ke raye a hannunsu, waɗanda ke hannunsu a raye. Sai dai zuwa yanzu shugaba Trump ya sare wa da yawa daga 'yan uwan waɗanda aka yi garkuwa da iyayensu da 'ya'yansu, kasancewar abin da ya fito ya ayyana a baya-bayan nan cewa babu tabbacin akwai adadin mutum 20 ma waɗanda a halin yanzu suke a raye a cikin mutum 50 wanda ake tunani suna riƙe a hannun ƙungiyar ta Hamas. To amma a cikin wani labari fa wanda kafar Ynet ta fitar, wanda ita kuma jaridar Iran International ta wallafa a shafinta, ta tabbatar da cewa ƙasar Isra'ila ta sai wasu manya-manyan jiragen Ariel guda biyu waɗanda ake amfani da su gurin refueling ɗin jiragen sama ko kuma jiragen yaƙi a lokacin da suke sararin samaniya. Jiragen da ana amfani da su ne domin ɗaukan man fetur ko kuma in ce man jirage, waɗanda a duk lokacin da man jirgi ya yi ƙasa ya ba da alamar cewa tankin jirgi na mai ya ƙare, ana amfani da jiragen ne gurin kai wa jirgi agajin gaggawa ba tare da ya sauka a ƙasa ba domin zuwa a shayar da shi mai a sararin samaniya. Inda aka tabbatar da cewa ƙasar Isra'ila a shirye-shiryenta fa na ƙara faɗawa ƙasar Iran da yaƙi ta sai waɗannan manya-manyan jirage guda biyu domin kada a sami yankewar mai a lokacin da ake tsaka da yaƙi. Kasancewar a yaƙoƙin da suka gabata a baya an tabbatar da jiragen ƙasar Isra'ila har guda biyu, wanda a cikin jiragen ma aka tabbatar da guda ya sauka inda mahukunta a ƙasar Iran suka kama wata direban jirgin saman wadda manta ya ƙare ko kuma jirgin ta samu tangarɗa kamar da yadda aka bayyana a ƙasar Isra'ila, wadda mahukuntan Iran suka samu tabbacin kama ta a baya, wanda a baya ma aka fara gabatar mata da tuhume-tuhume, wanda aka tabbatar da cewa tana da takaddun shaidar zama akalla na ƙasashe guda 4 zuwa 5, sannan ta kasance sojan ƙasa, sannan kuma sojan sama, sannan babbar direba ce ga jirgin drone mara matuki wanda yake kai hare-hare a lokacin da ƙasar Isra'ila ta yunƙurin kai farmaki wata ƙasa. Zuwa yanzu dai suna ƙara faɗaɗa shirye-shiryensu na ganin cewa ba a ƙara samun wasu matsaloli da aka samu a lokacin gudanar da wancan yaƙin na baya ba, biyo bayan waɗannan siyayya ta waɗannan manyan jiragen shayar da jirage mai a lokacin da suke tsaka da aiki a sararin samaniya wanda ƙasar Isra'ila ta gudanar a wannan rana. So amma a wani labari, Firaministan ƙasar Irish ya ayyana cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ya kamata ta tura da dakarunta na musamman, wato sojojin haɗakar ƙasashen Majalisar Ɗinkin Duniya, domin tabbatar da samun shigar da kayan agaji duk inda suka kamata a cikin zirin Gaza. Firaministan dai D. Hagi ya ayyana cewa zuwa yanzu, kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana a cikin jawabinta, cewa ana fuskantar mafi mawuyacin lokaci a yankunan Gaza gurin shigar da kayan agaji tare da barkewar yunwa, inda ya buƙaci a aiwatar da shirin cikin gaggawa ba tare da sauran wani ɓata lokaci ba, kasancewar halin da yake ci gaba da ƙazanta na horo da yunwa tare da mutuwar ƙananan yara da mata a cikin yankunan Gaza.